Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana musulmi mata da maza, ine mana fatan alkhairi. Yau na zo da takaitaccen nasiha da zana yi wa yan uwana musulmi mata, yan mata, matan aure, zawarawa da duk wata mace wadda ta amsa sunanta musulma ce take so ta kare martaba da mutuncin kanta da kuma addininta. Wannan nasiha ta ba akan komai bace ba, ina mai kira gare ku yan uwana mata, ku ji tsoron Allah, ku dinga suturta jikinku, ku dinga hajjabar da jikinku kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce mu, kamar yadda addinin musulunci ya tanadar mana da mu dinga hajjabar da ko ina da ko ina na jikinmu. Ku ji tsoron Allah, ku dinga sanin irin kayan da za ku dinga sawa kuna fita inda za ku ci karo da mazajen da ba muharraman ku ba da kuma matan da ba ku sani ba. Ku sani cewa yanzu Allah ya kama wani irin zamani, zamanin da zunace zunace sun yi yawa. Sannan kuma a wannan zamanin da muke, ba wai namiji ba ne ba kadai ya zama abin barazana a rayuwar ya mace. Allah ya kama wani irin zamani, zamanin da mata suke yin maɗigo, mace take neman mace yar uwanta da iskanci. Kamar yadda namiji zai ga mace idan ta bayyana surar jikinta da tsiraicin jikinta ya je yana sha'awarta da lalata, haka su ma waɗansu matan suna nan idan suka ga mace ta bayyana tsiraicinta su ji suna sha'awarta da lalata, wa iyazu billah. Ina kira gare ku irin wannan mata masu aikata wannan ƙazantar na neman mata yan uwansu na maɗigo da ku ji tsoron Allah. Yan mata ne, matan aure ne, zawarawa ne, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron gamuwarku da Allah, ku daina wannan ƙazantar da babu ita a tarihi. Ku ji tsoron gamuwarku da Allah, yan uwana mata. Yan uwana mata, ina kira gare ku da ku sani cewa addinin musulunci ya mana dukkan wani tanadi, tanadin da za mu kare martaba da mutunci na kanmu, da za mu kare jikinmu daga fadawa idanun wannan shedanin maza da shedanin mata. Yanzu addinin musulunci ya umarce mu da mu hajjabar da ko ina da ko ina na jikinmu banda fuska da tafin hannu. Amma yanzu waɗansu matan suna shiga yanda suka ga dama. Waɗansu matan suna tunanin idan suka rufe ko ina da ko ina na jikinsu, suna tunanin ba za wannan adansu bai yi kyau ba, ko kuma ba za su burge ba, ko kuma ba za su samu mazajen da za su aure su ba. Ku sani cewa yan uwana mata, wannan hijabin da kuke gani kuke raina, kuke tunanin idan kuka sa shi ba za ku burge ba, ko kuma ba za ku samu mazajen da za su gan ku su ce suna so ba. Ku sani cewa wannan hijabin ba ƙaramin makami ba ne ba ga rayuwar mu. Idan kika sa hijabi kika rufe jikinki, ba wanda zai san zanen jikinki, balle ya ga wani sashi na jikinki, balle ya ga wani tudu tudu na jikinki, balle kuma ya sha'awa namiji ma, balle kuma wata shedaniyar mace. Ku sani cewa wannan hijabin, lullubin nan na musulunci da addinin musulunci ya umarce mu da mu dinga rufe ko ina da ko ina na jikin mu, ku sani shine mutuncin mu, shine suturar mu. Amma da yawa ma a cikin mu mata waɗansu ba su gane ba, suna ganin kamar idan suka rufe jikinsu adon su bai yi ba. Yanzu mata ba abin da ba kwa yi, gashi a waje, ɗinki tsukakke, riga irin ta wannan ta turawa, duka yanzu haka kuke son rayuwanku. Ku ji tsoron Allah ƴan uwana mata, ku sani cewa idan kina so ki samu miji na gari, ba ta wannan hanyar ne dole sai kin bayyana tsiraicin ki ba. Idan kina so ki samu miji na gari, dole sai kin zama kamammiya, kin kame kanki, kin suturta jikinki, ta nan ne zaki samu miji na gari. Duk wani namiji da zai ganki kin bayyana tsiraicin ki yaje yana sha'awar ki da aure ki, ki sani cewa ba lalle ba ne bai ya riƙe ki yanda ya kamata. Sannan kuma yanzu Allah ya kama wani irin zamani, zamanin kafar sadarwa da mata kuka aminta da ɗora hotunan ku wanda ranku yake so. Wani hoton ba a batun wannan mayafi, mayafi ƙarami ma babu shi, balle kuma a rurrufe ko ina da ko ina na cikin ku. Kuna ɗaukar hotunan ku kuna sa shi a kafar sadarwa, maza suna koɗa ku, suna yabo, maza su yi cincirindo suna yabo, kuna tunanin cewa kamar haka burgewa ne ko wayewa ne ko kuma farin jini ne. Ku sani cewa ba ko ɗaya face ke mace kina zub da mutunci da kima na kanki. Mace ko fuskar ta ne ma yau da gobe kullum ta ɗauka tana ɗorawa, ba wannan bai dace ba, balle kuma ki bayyana wannan surar jikinki, kin matse ɗinki, kin yi wane ne, kin ɗauka kin ɗora, maza suna yaban ki. Ki sani cewa duk shigar da zaki ta bi na tsirecin ki, in zaki burge mutanen duniya baki burge Allah da manzon shi baki sani kin yi abin banza, abin hobe.